Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga jami'an tsaro da su tsaya iya matsayinsu ba tare da ɗaukar ɓangare ba don tabbatar da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali a yayin zaɓukan da za a sake gudanarwa. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Murtala Sule Garo, shine ya yi wannan kira lokacin da yake jawabi ga manema labarai kan dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka kama shi, haɗi da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Lamin Sani da kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna. Murtala Sule Garo ya kuma ƙalubalanci jami'an 'yan sanda bisa yadda ya ce jami'an tsaro ba su yi musu adalci ba, inda ya ce dalilin da ya kai su gurin ƙirga ƙuri'u a wannan rana shine labarin da suka samu na cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso da mabiyansa na gurin ƙirga ƙuri'un kuma suna barazana ga ma'aikatan hukumar INEC ɗin. Ya ce wannan dalili ne ya kai su don su ma a yi komai a gabansu, gudun kar a yi musu maguɗi.
Amma muna kira ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fita daga harkar siyasa. In dai ana so mutunta yarjejeniya, domin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yana shiga al'amuran siyasa a jihar Kano, yana ɗaukar wata ɓangare sama da wani ɓangare. In za ka yi aiki sai ka yi kowane ɓangare adalci. Za ka iya tunawa mun je ƙaramar hukumar Nasarawa inda aka samu matsala a lokacin zaɓe. Abin da ya kai mu wannan ƙaramar hukuma, 'yan jam'iyyar adawa ta PDP su ne suka fara zuwa wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Suka yaga sakamakon zaɓe na gama a gaban idon kowa.
Murtala Sule Garo ya kuma ce da aniyarsu ita ce su tayar da tarzoma a gurin ƙirga ƙuri'un, da tabbas za su je da 'yan bangan siyasa, kasancewar su uku ba za su iya wannan aiki ba.
In za a je a yi wani abu sai a ce da ni da mai girma mataimakin gwamna da ciyaman na Nasarawa mu uku dukkaninmu masu riƙe da manyan kujeru na gwamnatin jiha mu ne za mu je mu yi wani abu da zai karya doka. Ya kamata in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ya zama ba wawa ba. Da muka je muka shiga wannan guri na tambayi ejen, ni ne a gaba mataimakin gwamna a baya, na cewa ejen ɗinmu na jam'iyyar APC me yake faruwa a wannan guri, mutane suka zo suka yaga takarda. Daga faɗan wannan magana suka taso sai ku fita, me ya kawo ku nan? Muka ce su wa'inda suka zo da farko su me ya kawo su? Daga yin wannan sai faɗa.
Daga nan kuma sai ya jaddada ƙudurinsu na gudanar da sahihin zaɓe mai cike da kwanciyar hankali, kuma za su kasance masu bin doka da oda. A hannu guda, ɗakin karɓar bayanai na ƙungiyoyi masu zaman kansa a nan Kano ya miƙa wa hukumar da ke da cin hanci da rashawa ta EFCC wani ƙorafin zargin cewa kuɗaɗen da aka cire daga asusun ma'aikatan ƙananan hukumomi naira miliyan 235,500 da za a raba wa ƙananan hukumomi 13 kuɗaɗen sayan ƙuri'u ne. Takardar wadda aka aike wa shugaban hukumar a nan Kano na hukumar na ɗauke da sa hannun Comrade Abdulrazak Alkali da kuma Comrade Sa'idu Dakata, kuma aka miƙa wa hukumar EFCC. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan miƙa takardar ga hukumar ta EFCC, Comrade Abdulrazak Alkali ya ce fitar da waɗannan kuɗaɗe a daidai wannan lokaci da za a sake zaɓuɓɓuka a wasu sassan jihar abin tambaya ne.
Takardar gwamnati wadda ta ba da dama a cire kuɗi wanda tana ta yawo ga ta nan a gari, a mun gan su ta wasu kafafe wanda ta ba da dama a cire sama da miliyan 200 da wani abu a rarraba su a wayannan ƙananan hukumomi da wannan zaɓe ya shafa. Wayannan document da muka gani shine yasa muka ga bai kamata idan an ce in ka ga wani abu kai wani abu akai a matsayin mu na yan ƙasa na gari, kuma muna farin ciki da abin da EFCC take yi da duk wani yaƙi da cin hanci da rashawa da shugaba Muhammadu Buhari yake a.
Amma da yake mayar da martani, kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Alhaji Murtala Sule Garo ya musanta zargin, inda ya ce kuɗaɗen za a yi amfani da su ne wajen ƙarasa wasu ayyuka da aka fara a ƙananan hukumomi. Kuma wasu daga cikin ƙananan hukumomin da za su amfana da kuɗin ma ba sa cikin waɗanda za a sake zaɓen a cikinsu. Murtala ya ce wannan zargin babu wanda zai iya kauce masa, kasancewar koda a zamanin tsohon gwamna Kwankwaso an zarge shi da fitar da naira miliyan 70 daga kowace ƙaramar hukuma don amfani da su wajen harkokin zaɓe.
Wannan kuɗaɗe da suke magana an biya ƙananan hukumomi ne guda 13. A cikin ƙananan hukumomin nan guda 13 akwai waɗanda ma ba za a yi zaɓe a cikinsu ba, kamar ƙaramar hukumar Tsanyawa, Wacce an biya kuɗi a ƙaramar hukumar Tsanyawa kamar yadda kake gani 17,100,000, kuma ba zaɓe a ƙaramar hukumar Tsanyawa. An biya ƙaramar hukumar Kabo miliyan 24, kuma ba zaɓe a ƙaramar hukumar Kabo. An biya ƙaramar hukumar Kumbotso miliyan 12, kuma ba zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ƙungiyoyin sun kuma haɗa takardar ƙorafin da suka miƙa wa EFCC da kuma takardar yadda aka tsara za a kashe kuɗaɗen. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen White Blood Multimedia domin kawo muku daɗaɗɗen labarai na cikin gida da ma ƙasashen ƙetare.